Kuma kankare mishi wa zunubansa. Fa iza salla, idan ya salla, lam tazal mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fil musallahu. Idan ya wato ainihin yi sallah, mala'iku ba za su gushe ba suna mishi addu'a ba muddan yana wajen da ya sallan bai tashi ba. Allazi salla fihi, a inda ya salla, ya kuluna, mala'ikun suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma rahamhu, ma lam yu'zi fihi aw yuhdithu fihi. Muddan bai cutar da wani a wannan zaman ba ko bai hadasi ba, mala'iku za su yi mishi addu'a. Wannan fa an fi samun ribarsa bayan sallah asuba da bayan sallan magarba. An fi samun wannan riba. Musulmi nawa ne suke samun riban nan? Ga aya cikin suratu Zumar ko Gafir, Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lillazina amanu. Suna cewa me? Rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Kaji addu'ar da suke. Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha, wa innan mala'ikun da suke tallaba da al'arshin Allah, ga aikin tallaba ba sa gajiya. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna nema ma masu imani gafara. Suna cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan, ya Allah rahamarka ta yalwata ko ina. Wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma, da ilimin ka yalwace ko ina. Faghfir lil ladzina tabu, Allah ka gafarta ma duk musulmin da ya tuba. Wattaba'u sabilaka, ya bi hanyanka. Zaman da kake ba ka bi hanyar Allah ba ne? Wannan zaman da kai bayan sallah ai ka bi hanyar Allah. Wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim, Allah ka tsare wa'innan bayan naka daga azabal jahim. Yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, sai Allah ya kasa tsare ka. Amma an ita da sallah ka tashi ka gudu, ko tasbihin ba kai ba ka tashi ka gudu. Yaushe zaka samu wannan rahama? Addu'a mala'iku suke, kuma Allah yana karɓan addu'ansu. Ba za ka lalace ba in dai kana lizimtan haka. A sallan asuba aƙalla ka samu wannan addu'ar ko ta minti 10 ne. Ana idar da sallah ka gama, kuma ka riƙa yi kana duba lokaci, kama kanka training. Kana gama tasbihin ka ce to ba zan sa da yawa ba, minti 10 zan saka. Sai ka zauna minti 10 nan kai ta zikiri ko kai ta istighfari ko kai ta wa salatin manzon Allah. To ma fa ana maganan fa kana zauna a wajen ma ba abin da kake cewa, zama kai kai, amma suna ma addu'a. Ina kuma ga ka zauna kana istighfari. Mutumin da ya zo aka idar da sallar magariba ya zauna a masallaci, ko ana wa'azi ko kuma ba wa'azi aka ba, zama yana karatun Qur'ani, mala'iku ba za su gushe ba suna mai addu'a, kuma ba za a gushe ba ana rubuta mishi yana sallah, yana sallah, yana sallah har sai ya tashi. Yaushe musulmi zai samu wannan? Amma an idar da sallah ka gudu kaman me faru. Shedan yana da madakil da yawa, ba zai baka ka samu alheri ba. In ka biye mishi, ka biye masarranka, haka zaka mutu ka koma ga Allah. Kuma lokacin bayi da yawa. Amma ka je ka duba lokutan da kake zama kai ta hayaniya kana irga su. Wallahi a waya kawai ka cinye minti awa 20. A waya kawai ka ci awa 5 ba kama sun ka ci ba. Wallahi wannan awa 5 a chatin kawai akwai scrolling da kake na messages. Wannan kawai na rantsi da Allah awa 5 din na biyu kamar minti 5 kake ganin shi. Amma wai ka zauna a inda alheri ke, ranka na kunci, ba za ka iya zama ba. Sai ka yaƙi zuciyanka, sai ka yaƙi ranka. Rai da kake ganin ta, innan nafsa la'ammaratun bisu. Sai ka yi da gaske, an ba ka ba sai ya hana ka alheri tsawon lokaci. Fulanin ake yi, in ba kama kanka tsarewa ba ce dan ba zai baka ba. Amma sai ga mutum ya zauna yana da tsare-tsare a rayuwar shi, amma bai da tsare-tsare a lahiransa. Akwai matsala. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, bana nuna muku abin da Allah yake share kusakurai ba da laifuka, wa yarfa'u bi darajat, yake daga darajan bawa da shi. Qalu bala ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce eh ya manzon Allah. Qala, sai ce isbagul wudu'i ala alal makari, yin alaula mai kyau a lokacin da rai baya so. Yaushe ne mutum ke jin cewa bai son yin alaula? Ba lokacin sanyi ba? Amma tare da sanyin ka tsaya kai da kyau, ka tashi da asuba kamar zaka zama kankara, amma ka zauna kai alaula, ka yi shi da kyau.
Wannan alaulan da kake yi, kana yi kana jin wani iri haka, aka ce manzala ce ana kankare ma zunubi kamar yadda ake kakkaɓan ganyen bishiya na zubowa, haka zunubai ke zuba. Wa kasratul khuda ila almasjid, da yawan taku zuwa masallaci. Wa intizaru salati, kaji, ba'da salati, da jiran sallah bayan sallah. An yi magariba ka zauna kana ta jiran wa isha. Nawa ake yin haka? Kana zuwa yanzu ba dan karatu da ake nan ba, ka zo ranar karatu, nawa ne zaka gansa a masallacin suna jiran sallah? In ka fita me zaka yi? Ba abin da zaka yi. Da ka fita za ka cewa to wai da Allah ma ina zaka je ne? Ba abin da zaka yi. Dawo masallaci ka nemi rahamar Allah. Wannan jiran da zaka yi ta yi, kai ta tasbih, kai ta zikiri, laifin da kama Allah ka nemi gafaransa. Idan ma kana tana kai ta salatin manzala, ya salati ya gagara, ɗauko alkur'ani kai ta takara kana karatu. Gashi nan, fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Annabi ya ce wannan ita ce ribadu, wannan ita ce ribadu, wannan ita ce dakon da ake magana. Wacce ayar ba Allah ya ce ba, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu, sai me? To wannan ribatun malamai suka ce shine jiran sallah bayan sallah. Musulmi baya so. Allah ya kiyaye. To